Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da wannan ayari na motocin Faransa yake nufa ba. To ko yaya masu gwagwarmayar neman ganin sojojin na Faransa sun bar ƙasar suka ji da tafiyar tasu? Bane Ibrahim na daga cikin jagororin gwagwarmayar, cewa ya yi.
Sai dai mu ce alhamdulillah, tunda gwagwarmayar da mun ka soma tun 2 ga watan Septamba an fara cin moriyan gwagwarmayar nan. Amma kakan da mun ka gaye shi, ban ma daga kawa a cikin gwagwarmayar sai mun ga cikin dakarun nan na ƙarshe ya bar ƙasanmu. Tunda Faransa kun san ba ƙasa ba ce da ake iya a yarda da ita. Muna sa ido a bisa kan kakan da za su janye dakarunsu.
Ta hanyar wani zama ne dai da aka yi tsakanin ɓangarorin sojin Nijar da na Faransa aka tsaida jadawalin tafiyar sojojin. A ƙarshen tattaunawar aka amince da kafa wani kwamiti na haɗin gwiwa da zai gudanar da tarurruka akai-akai don sa ido kan ayyukan janyewar, abin da masana tsaro da diflomasiya irin su Mustapha Abdullahi ke cewa in an bi komi a hankali za a rabu lafiya.
Sun yi taro, an gane ma juna nan da ya kamata a yi. Ina tsammani abin bata kamata ba a ce ya kawo wata tangarɗa, amma har yau samari ya kamata su yi sannu, kar su je su jawo wani faɗa, don lalle lalle sun tafi ba da son su ba ne. Amma dai harkar diplomasiya, yau sojawan Faransa sun tafi, yana watakila in wani sabon gwamnati ya dawo na farar hula ya zo, a samu gane ma juna, watakila a sake bincikawa a gani kakane za a ci gaba da hulɗar tahiya ɗin, ko wani horo ko wani taimako ne tsakanin sojawan Faransa da na Nijar.
Ko da yake Muhammad Abdulkadir da aka sani da sunan Mai Dalili Namu, wani na hannun damar shugaba Muhammad Bazoum, na ganin akwai matsala.
In akwai maganar fargaba, waɗannan sojoji da suka karya lagon demokaradiyya su ne ke da shi, saboda yanzu ba su da wani makami wanda za su ci gaba da farfaganda da shi na cewa ƙasar Faransa ta hana musu lumfasawa. Saboda sun fi kowa sanin irin gudunmawar da waɗannan sojoji suke kawowa ta hanyar ba su bayanan sirri. Ganin irin yadda 'yan kwanakin nan abubuwa suke ci gaba da rincaɓewa, wato 'yan ta'adda na faɗo mana cikin ƙasa, abubuwan asha da asarar rayuwa da kayayyakin aiki sai ci gaba da yawaita suke yi sakamakon rashin bayanan sirri.
Wani sabon babi ne dai na tarihin zaman Faransa a Afirka aka fara juyawa. Sojojin juyin mulkin Nijar ne
Ɗan uwa, kada ka manta, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa.
Bisa Isa. Don ku an yi madacin ruwa saboda a samu a kare gari, a kare ɗakuna da ambaliyar ruwa. Shi yasa tun 2022 abin shi ta zakuwa da sauƙi. Tun da an kun ɗauka shekarun ba da sun ka huce, sai ka iske shekara duka an samu wajen gidaje ɗaruruwa da sun ka faɗi ko kuma da ruwa sun ka mamaye su. To yanzu kun ga abin wannan aikin da an kai sai ya kawo sauƙi, abin sha ta zakuwa kaɗan kaɗan. Tun da bara in mun ka ɗauki shekarar bara, mun samu gida 164 na sun ka samu wannan matsala. Wagga shekara kuma da ta huce, gida 14 na sun ka samu wannan matsala. Kenan sai mu ce alhamdulillahi. Ko da dai cikin gida 14 nan da an ka samu matsala, an samu harishin rayuka ta wannan bawan Allah da Allah ya yi ma rasuwa. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa an huta, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa aljanna makomashi ce. To a dalilin wannan ne don ku gwamnati ya kula ya ce to haɗannan mutanen da sun ka samu wannan matsalar ya kamata a taimake su. Don ku shi au wannan taimakon da an ka kawo don a taimaka muku. Wannan taimakon ya kumshi shinkafa, ko wani gida zai samu saƙon shinkafa biyu da sange guda da bargo guda, tabarma guda da litir 5 na mai da gishiri kuma. Don ku shine wannan taimakon ya kumsa. Don ku mun zo na don mu dumka muku wannan abin. Don ku da sunan gwamnan jiha Yamai muna miƙa matuƙar godiya ga gwamnatin nan tamu, zuwa ga shugaban ƙasa mai girma General Abdurrahman Tchiani da shi da shugaban gwamnatin shi Muhammad Ali Zeine. Don ku muna fata Ubangiji Allah saka da alheri, kuma muna kira ga masu hannu da shuni, masu taimako, haɗannan mutanen Hawayo ana buƙata duk wanda ya kawo, insha Allahu abin da an ka kawo za a damƙa shi gare ku. Kwatan mu shine wannan abin da an ka kawo shi zamanto kowane mai gida abin nan ya shiga cikin hannun shi. Don ku muna kira ga wannan kwamite kin mai ba da wannan abin, tunda mu mun zo na mu saman za mu sa idanu, duk wanda ya samu wannan matsala a ce wannan abincin ya kai ga hannun shi.
Al'ummar yankin Adar Bisnat da ke jihar Agadez sun yi wani jerin gwano tare da yin taron gangami na nuna goyon bayansu ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Ibrahim Sumaila na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton daga Agadez.
Lalle al'umma ta Adarbi Sanata ta fito da fifi, inda suka yi tahiya kamin su fitar da sanarwa a wurin wani taron gangami da ya cika makil da ɗan adam. Sanarwa ta kawo goyon baya a wajen majalisar kula ta ceton ƙasa CNSP da shugaban ƙasa, shugaban CNSP General de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatinsa. Risa Feltou, mataimakin shugaban haɗin gwiwa 'yan ƙasar Niger na ceton ƙasa ENBP.
Mun ka ce mu NVP muna ma wannan gwamnatin da ya kama godiya bayan ya kwatanta mana yana kishin ƙasa. 'Yan gunduma a Darbi Sanat su tashi su zama tare a gane ma juna, a yi sauran gida, kowa ya tashi ya kawo nashi gudunmuwa. Wannan gwamnati ta jama'a ce, tunda tare da jama'a ake mulki. Kenan kowa da kowa ya tashi ya ba da hannu a yi sauran ƙasa, a yi aikin ƙasa, a yi na talakawa. Kuma waɗannan nasarun da suka kawo mana mulkin mallaka sun hita mana ƙasa, alhamdulillahi za su harawa. To kenan goyon bayan wannan gwamnati na wannan iko ya tabbata, ya tashi a kama mishi sosai.
Mai masaukin baki, magashin garin Adarbi Sanat, ya ɗauki magana, shi ma ya ce haka.
Muna ma Allah godiya, babbar godiya da tara mu nan yau don mu gwada goyon bayanmu wa CNSP. Kuma ina ma mutane duka wanda suka zo nan suka bar ayyukansu, sirtu mata, ina ta maha yau ba a bar mace ko guda ba cikin gari. Muna musu godiya, kuma haka ake so a gwada ana tare, ku riƙe hannu cikin hannu. Wannan lokaci sai ana tare. Wagga kokuwa ta muke ta 'yan Nijar duka nike tammaha muna tahiya haka, mu riƙe haka, babu abin da zai gagare mu.
Al'umma ta garin Adarbi Sanat lalle kan sun yi Allah wadde game da halayen kangi da ƙasar Faransa da ƙungiyar CEDEAO da UEMOA suka saka al'ummar ƙasar nan ta Wato
Nijar. Uwa, kada ka manta. ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
'Yan ƙasar Nijar da kwanciyar hankali kamin su kai ziyara ta ban girma a wajen sarkin Adarbi Sanat, shugaba na Kelfurwan kenan.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki da